Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, ko da kuwa ba sa aikin gwamnati.
Matsalar ku kenan mata, yanke hukunci ba tare da kun yi bincike ba.
An yi kira ga maza da su ringa kulawa da haƙƙin iyalansu.
Maza kenan, su ba kaman ƙwarya ba, ballantana in ka je siya ka ƙwanƙwasa ka ji mai ƙwari.
Daga ƙasashen ƙetare an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona.
Zarge labari mai cike da sarƙaƙƙiyar rayuwa cikin wata alƙarya mai ɗauke da wasu al'umma mabambantan ra'ayi, ɗabi'u da kuma halayya.
Ba na buƙatar ganin fuskarki har abada. Dan Allah ki gaggauta fita daga shagon nan tun kafin mummunan al'amari ya biyo baya.
Tsalle ɗaya ake wa da rijiya, amma sai yin tsalle dubu ba a fito ba.
Wani ke fi da haka ne?
Amma fa kakka damu, wata 2 ne kacal.
Ke, wai yau sharabanki ne ma ni da ganin bakon watan nan naki yau sati nawa kenan?
Umma ya kai wata 2.
Wata 2?
What?
Kai kayin ko kuwa yaya abun yake ne?
Zarge.
Na rantse ba za ta sau ba, bindiga a cikin ruwa. Ni Habib zai kunce wa zani a kasuwa, to dudu kwana nawa a cikin gida.
Zuciya na tare da abin da take ƙauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba.
Damuwa ta ita ce, ka riga ka shagwaba zuciyata da nuna kulawarka a gare ni.
Ah, ai ni na sani, wallahi na sani dama tatsuniyar gizo ce ba ta wuce koki.
Yanzu haka daga wajen Faruk muke. Kuma maganar da muka tattauna shi kenan a wajen.
Kin san yin ɓarna abu ne mai sauƙi, amma gyaran ta sai an sha wahala.
Wannan shi ya komai sauƙi a wurina. Masu iya magana kan ce duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta, to haƙiƙa wannan abin ya fi wutar zafi.
To ki adana kalamanki, wala Allah za su yi wa masu rubutun hikaya amfani.
Kasan duk wanda ya haɗe gashi dole zai amsa.
Zarge.
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Haƙuri da tausasa zuciya shi zai yi maganin wannan matsalar da ta faru.
Ki mun bayani mana me ke faruwa ne wai?
Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Da ja'atu da ki mun irin wannan abin ki haifa mun dan daga kuka a gidan nan gara in shaƙe kiki mutu.
Ciki? How? Impossible.
Kuna nufin duk abin da aka faɗa min ba gaskiya ba ne?
Dama hijabin Naja'atu ne ɗazu na manta ban kawo mata ba, shine yanzu na kawo mata.
Hijabi kika kawo?
Naja'atu ya ake?
Zarge. Shirin Zarge ƙayataccen shiri mai ƙunshe da jarumai matasa 'yan zamani. Za mu fara saka muku wannan shiri na Zarge a dukkanin ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta, ku yi subscribing channel ɗin Altarif TV da kuma Zarge TV tare da danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora shirin. Zarge mugun ƙulli.
Dama ka cire a sanda ka ga dama, idan kuma ka ga dama ka bada aron su. Ka sa na bijire wa iyayena, na bijire wa umarnin saboda soyayyarka. Wallahi Ismail baka isa ka maida ni karan farautar ka ba.
Tabbas na tafka kuskure da na yi gaggawar fito da manufata a fili, kuma zai yi wuya yanzu na gyara.
To, wai me faru ne ne? Tsakanin ka da wata me faru?
Baba, me ya faru da ita?
To ai ni ka gani da mai ɗaki na babu yadda ba a yi ba. Mun mata magiya. Mun ta ce ita kawai tafiya ta. Mun ce tsaya ma ka dawo. Mu ai dama burin mu ka dawo ka same ta.
Ta tafi?
Ta tafi.
Baba, dan Allah dan Annabi ka gaya min gaskiya, ina ta ce maka ta tafi?
Yo Allah mutu ku baƙi ina san ta tafi. Da ma ana na gaya maka. Ba da bai da ita ba. Ya ta kafe.
Ba inda ta gaya ma za ta je?
Wallahi ba ta faɗa ba. Kawai tafiya ta abinta. Ba da bai da.
Ai ko ban ga ta zama ba, tattara kayana zan yi na bita. Na'ima, masana sirrin soyayya suna cewa soyayya sunan rai ne, tana farawa daga ido, tana sauka a zuciya, sannan ta ƙare a numfashi. Ina mai tabbatar miki da cewa soyayyarki sunan raina ne, sannan ta fara daga idanu, ta sauka a zuciyata, sannan soyayyarki za ta ƙare a numfashi.
Kai dai kawai iya abin da ka sani zuciyarka, amma baka san zuciyata ba. Ni abin da yake zuciyata ba zai iya misaltuwa ba. Kawai dai abin da na sani ina son ka.
Gaskiya ne, ai shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma, ko ba haka ba ne? Yanda nake jin ki a raina ya wuce yadda kike tunani. Sannan idan na ganki irin daɗin da nake ji tamkar mai jin ƙishirwa ne a tsananin rana a cikin sahara ya ga ruwa, ya zaki ji farin ciki a tare da shi.
Ina jin nishaɗi a duk lokacin da nake tare da kai. Ina jin daɗi da farin ciki.
Wato kawai a yi al'amarin nan ya yi matuƙar bani mamaki. Wai kawai yana zuwa sai ya ce da ni, a hai, ka san kuwa na yi mata na wancan. Haba da Allah kai. Ya ce da Allah kai, ai wannan zance ne.
Lallai kam.
Kai Allah dai ya samu dace.
Amin ya Allah.
Barka ne.
Sannu da zuwa.
Idan kun gama, ina son zan magana da kai.
To kawu. Kin ji ya ce yana son gani. Akan me?
Kai ma ai ka san akan me.
Kin gani da Allah ne ki yi min bayani domin na san irin kalaman da zan tunkare shi da su.
Ba wani bayani da zan ma. Kai dai ka tabbatar ka shirya don na san cewa zai ka fito.
Na fito? Kin ji yadda gabana ya faɗi?
Me na faɗuwar gaba? Ko dai dama ba daga gaske kake ba.
Ya za ki faɗa min haka? Bayan kin san halin da nake ciki a yanzu. Ina jarrabawar ƙarshe kuma in ban da wannan karatun babu abin da na dogara da shi.
To shikenan, ko ma dai ya ne ni zan tsaya maka. Da zarar sun yi magana zan gaya musu cewa ni zan jira ka. Kaga dole za su bada lokaci.
Gaskiya ne.
Yanzu dai ka tanadi kalaman da za ka yi masa magana da shi. Bari na ji na turo maka shi.
Gaskiya ne. Kai.
Ismail, kamar da nace ka tsaya, ina son magana da kai. Ina son maka yan tambayoyi ne game da aurenka da Na'ima. Shin aurenka da Na'ima, wai shin tukuna ina son in san menene sana'arka? Ina so ka sani cewar Na'ima amana ce a hannuna. Domin mahaifinta Allah masa rasuwa, amma dan uwana ne. Ni na riƙe ta a matsayin amana. Ba zan so ta shiga halin da za ta shiga damuwa ba. Duk inda nake son ta yi auren, son ta samu wuri kyakkyawa wanda za a riƙe ta amana. Kana fahimta da kyau. Don haka ne ka san shi aure in za a yi shi lallai sai an bincike kamar da shari'a ta faɗa na musulunci, ko ba haka ba ko? Sannan ba binciken ka nake yanzu ba, amma binciken ka nake yi, menene sana'arka?
Kawu dai ni a yanzu dai ka san cewar ni ɗalibi ne. Karatu nake yi ban gama ba.
Sama'ila, ka fahimci abin nake so nake tambayar ka. Ba wai na ce me kake yi yanzu ba. A'a, cewa ne menene sana'arka? Kamar da na faɗa a baya, shi aure an fi son a yi shi akan me wanda zai auren nan da sana'a hannu yadda zai riƙe gidan shi. Ko ka san cewar na sa gana da iyayenka? Sun gaya min cewar magana aure fa gaba ɗaya babu ita a ranka. Na farko, baka da kama sayar. Na biyu, baka da sana'a. Na uku, su ba san ma cewar kana neman za ka yi aure ba. Ko ka san wannan? To don haka ne ina son in gaya maka Ismail, daga yau sai yau kar ka sake zuwa wajen Na'ima akan harkar aure. Na'ima ba matarka bace. Ka sani daga yau.
Dama can na san wannan kawun naki ba ƙauna ta yake yi ba. Ya lashi takobin sai ya rugurguza soyayya ta da ke.
Yanzu kana nufin ka haƙura kenan?
Ina, ta ya za yi na haƙura? Haɓa, yanzu saboda Allah inda ‘yarsa ce zai hana ta taɓa abin da ranta yake so ne? Bayan kin san cewar ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba.
To in dai ku haka ne, zan yi duk abin da kake so don ganin burinmu ya cika. Kuma kai kanka ka san cewa ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Ki manta.
Ba zan manta da kai ba, ko da ko ni zan manta da kaina.
Kar ki gaji.
Ba zan taɓa gajiya da kai ba, ko da ko duniya za ta ƙyale ni.
Kai ki kore ni.
Ba zan bar ka ba, ko da ko kowa zai juya min baya.
Dan Allah mu rayu tare.
Za mu rayu tare, ko da ko garin ba kowa.
Kai mutum ne mai tausayi da imani, mai hankali da nutsuwa.
Uzuri a su wajibi ne, in ban da haka da ke kanki buki sakin yi tattaki kin zo inda nake kin samun kin faɗa min uzurin ki.
Kowane waya da kike gani akwai irin yadda yake kallon so a idon shi da kuma zuciyar shi, sannan kuma da irin yadda yake sarrafa shi a hikimarsa da kuma dabarunsa.
Muryarka ce ta watsakar da ni daga barin kasala ko nauyin bacci.
Ko fushi nake idan na ga wannan murmushin naki da wannan ushiriyar taki one in town, sai in ji farin ciki a zuciya.
Na yi matuƙar mamaki da kake amsa sunan malamin ƙauna. Ni kaɗai ne malamin ƙauna.
Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna.
Rashin amincewarki gare ni babbar barazana ce ga rayuwata. Na daɗe da dawwama a cikin duhun ƙaunarki. Ke ce kaɗai fitilar da za ta iya cire ni daga wannan cikin duhun da nake ciki.
Gurbin mutum ɗaya ne tak a cikinta, za ta iya fashewa idan kai ƙoƙarin tirsasa kanka a cikinta.
Dan Allah, dan Annabi, ki buɗe baki ki magana domin na gaskata kirarin malamin ƙauna.
Idanuwan da ba su saba ganin komai ba sai murmushi da farin ciki a cikin idanuwan ɗayansu. Kunnuwan da ba sa jin komai face kalamai masu tausasa zuciya.
Bilkisu, tabbar ina son ki. Jiya na mafarkin an ɗaura mana aure. Wallahi da gaske nake, kar ki sa ƙwaƙwalwa na ta zauce.
Ka san ita zuciya babu mai iko da ita. Masarauta ce mai zaman kanta, fada ce wanda shiganta sai mai tsananin sa'a.
Mai haɗa zuciyoyin masoya, mai shiga tsakanin masoya, mai gyara soyayya.
Malamin ƙauna.
Gaskiya abin ya tabbatar mun da cewar Nihal tana tsoron sa.
Ita fa mace da kake gani allura ce cikin ruwa, mai rabo kan ɗauka, sannan kuma babu baiko tsakanin shi da ita, sannan babu igiyar aurensa a kanta, haka zalika babu ta yadda za a shimfiɗa min wata katanga tsakanina da ita.
Baka da tabbas.
Ina da shi.
Mace shi uma ce.
Banda tawa.
Har da ita.
Har da ke kenan?
Banda ni. Ni majanunin ɗinka ne, son ka kawai na sani.
Ni kuma ƙaunata kaɗai na sani.
Malamin ƙauna. Ya ƙware sasanta soyayya, yaɗa kalmar so.